Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda bai boyo muku ba, malumma na ce muna da'iman addu'a takobi ne na mumini. Kamar yadda muka yarda da malumanmu, domin kuwa su zalla-zallansu suna waye muna da hankali cewa al'ulama'u warasatul anbiya, malumma su ne magadan annabawa. A waye gari za mu shiga zauren Allah kamar yadda muka saba yi tare da ku. Na farko, muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Godiya kuwa muke ma Allah, kuma wajibi ne mu yi ma Allah godiya, domin a ganin mu cewa Allah ya rufa mana asiri. Muna fata, muna kyautata zato Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Lafiya uwar jiki, a waye gari ba mai hushi da ya Allah, mun roke ka. Masu lafiya cikinmu, Allah ka kara mana lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, in ma gida ne, hospital ne, suna tafiya da ciwo ne, Allah ka ba mu lafiya. A waye gari musulmi ya tashi ce, ya zan yi da rayuwa na ka? Allah ka jarabce mu da haka. Mazauna aure, Allah ka zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure kuma, Allah ka musu dalili. Iyayenmu da ke cikin halin rayuwa, Allah ka samu raka da juna nisa. Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan waye mu sun fita kasan waje nema arziki, ilimi, takardan zama, duk alhairin da suka je nema, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin sana'armu. Waɗanda kuma ba su da sana'a, Allah ka musu dalili. Ya Allah, a cikin dakunanmu, cikin farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, duk duniya inda ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya. Inda kuma ka waye gari ana tashin hankali, Allah ka kawo mana sauƙi cikin lamari. Allah, nan Gana muna kare ma Allah godiya. Abin da ke gudana karkaran Bawku, Allah na kawo sauƙi cikin lamarin. Allah ya kara sauƙi kan lamarin nan. Allah, kai ne Allah, ba za mu kadaita ka da kowa ba. Ya Allah, mazauna gidan dangi ko gidan haya, Allah kai musu dalili, kowa ya samu gidajen kanshi. Waɗanda kuma muke cikin na kawo nan mu, Allah kai muna kariya. Diya da muka haifa, Allah kai musu albarka. Allah, dukkan abin da muka sa gaba na neman biyan buƙata a gunka, Allah ka biya bukatunmu. Abin da muke tsoro kuma, Allah ka kiyaye mu da shi. Ka kiyaye mu, ka kare kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, daukakkiya, dukkan kiyayewa. Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Daidai wannan lokaci, waɗanda ke kallon mu, kuna da bukatu a gun Allah. Ya Allah, ka ji kukan bayinka. Allah ka tausaya muna. Allah ka karɓi dukkan abin da muka tuna muka roki daidai wannan lokaci. Muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To, godiya muke na musamman zuwa ga dukkan waɗanda ke kallon mu daidai wannan lokaci. Muna masu cewa Allah ya saka muku da alheri. Yau kuma na sake gayyato babban malaminmu, abin alfaharinmu, wanda yake dama ba bako ba ne cikin wannan gida, amma kuwa gabanin nuna muku malaminmu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Mun dawo sai nuna muku malam da kuma maudu'in da muke tare da shi yau. Kan haka, mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta,
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar da bai ɓoye muku ba, har wa yau babban bakonmu na yau shine Sheikh Abdulrazak Idris Alhassan. Mun gayyato shi ne yau saboda mu cimma burinmu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Alhaji.
Sheikh, yau da mun sake gayyato ka ne saboda mu gyara wani zance da ya gudana, amma gabanin haka, yau topic mu ko maudu'in mu dai kasance ne kyautatawa ga iyali. Kyautatawa ga iyali, yana da kyau mutum ya kyautata da iyalinsa, sai talauci kuma na kawo shamaki wanda ake samun wasu matsaloli. Wani sa'ilin kuma ba talauci ba ne, ganganci ne. In an waye gari yau muna zaman aure da iyalinmu, farilla Allah, sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne namiji in ya aure mace ya ciyar da ita. Wajibi ne mace in tana zama da mijinta ya kamata ta yi mishi biyayya da kuma ladabi. A waye gari, menene muhimmanci na ciyarwa ga matan da ka ajiye ta a bisa ga aure, farilla Allah, sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da yake ya kamanci, ya cancanci a ce miji yana yi da matansa, in ma da iyali ko ba iyali? Wai malam, ga fili ga kuma mai doki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم، وبعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, na farko, bayan mun gode wa Allah Ubangijin talikai madaukakin sarki, wanda ya zabe mu ya ba mu kyautan addinin Musulunci, ya kuma fifita mu kan sauran al'umman da suka shude saboda muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sira da aminci Allah su tabbata gare shi, da shi da matansa da abokanansa da dukan waɗanda ke ƙoƙari dare da rana su bi matattaki na Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashin alkiyama, wanda yake shine fiyayyen halitta wanda ya zo rayuwa cikin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine fiyayyen halitta wanda ya aure, ya kamaci mu duba aurensa mu yi yanda ya aure. Shine fiyayyen halitta wanda ya yi sallah, ya kamaci mu duba yanda ya yi sallah mu yi sallah. Shine fiyayyen halitta wanda ya hajji, ya ce khudhu anni manasikakum, ku riƙe aikin hajjin ku wurina. Shine fiyayyen halitta wanda ya sa kaya, shine fiyayyen halitta wanda ya rayuwa na addini wanda ya kamaci mu yi kwaikwayo da shi. Sira da aminci Allah su tabbata gare shi baki ɗaya. Dangane game da tambayan da Alhaji kai mini, kuma na ga kana dariya, ban san me yasa, cewa maudu'in mu game da kyautata ma iyali, ka riga ka gabatar. Kyautata wa iyali cikin addinin Musulunci, Ubangijinmu Allah ya nemi haka. Addinin Musulunci na son a kyautata ma kowa, kuma a kyautata ma komai, har da dabbobi. Amma shi topicin ya zo kyautata wa iyali, husnul mu'asharati zawjiyya, mutum ya kyautata ma matansa, ko akwai yara ko ba yara, ya kyautata ma matan da ya aura. Cikin addinin Musulunci ya wanne yake? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rigaye mu cikin wannan magana. Manzon Allah ya ce cikin hadisin Aisha radiyallahu anha, ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, sallallahu alaihi wasallam. Fiyayyen halitta ya ce khairukum, fiyayyenku, zabebbe cikinku, bi ma'ana wanda idan aka aje mazajen duniya shi za so ma zaba kamar mutumin kirki ne, shi ne wanda ya fi sauran mazajen nan yin alkhairi. Manzon Allah ya ce khairukum li ahli, shi ne wanda ya fi yin alkhairi ma iyalinsa, wanda ya fi kyautata ma matansa.
Wanda ya fi kyautata ma matansa da yara, Manzo Allah ya ce, wan shine fiyayyen mutum, shi ke tare da alkhairi cikin mazaje in an zo ana nema. Wa ana khairukum li ahli, amma ni ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana khairukum li ahli, ni ne fiyayye ga ku wurin iyalaina. Idan mutum ana son a gane mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, mai kyautatawa ne, mai cirewa, mai alkhairi ne, wai wurin iyalinsa za a samu wannan jawabi. Ba kamar yadda wa'yansu ke kyautata ma na waje, ya zo gida ya zama problem. Ya fita waje da shi da matan mutane ko abuyoyinsa, kawayen shi ta mata, za ka samu suna fira, suna dariya, kowa ya mai shaida. Ya yi fira da mai sadda abinci, ya yi fira da abu, ya yi fira, ya yi dariya. Wani sa'i ma wanda musulunci bai dace ba, amma an tika shi kuma bai hushi. Da ya shigo gida wurin matan shi, bai ba ta wannan dama ta yi wasa da shi, ko shi ya yi wasa da ita. Annabi ce, a'a, in dai waje ne kai mutumin kirki, gida kai ba mutumin kirki ba. Annabi ce, ke ba zabebbe ba ne cikin mazaje. Manzo Allah ce, ni na fi ku duka kyautata ma iyalina. Ya Rasulallah, ya kai manzo Allah, me yasa manzo Allah baka fi mu duka? Ka fi mu, mun yadda. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin kyautata ma iyali shine ka yi ƙoƙari wannan iyalinkan nan, matankan nan, ka yi ta sa ta dariya. Cikin kyautata mata, ka yi mata alkhairi, ka sa ta dariya, mana ka doke ta abuyan fira, in ta ganka hankalinta ya kwanta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, wanda Ubangijinmu Allah bai halice wani mutum kamar annabi ba, kuma Allah ba zai halice wani mutum kamar manzon Allah ba. Wanda yake cikin daraja ya dara, ya fi kowane halitta, da mala'ikun da aljannai da mutanen duka ya fi kowa. Amma duk da wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da matan shi Nana Aisha, karama cikinsu, sun yi tafiya. Manzo Allah na tafiyan hajji, yana tafiyan yaki, yana tafiyan tijara. Sun yi tafiya akan hanya da sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da Nana Aisha, ya tambaye ta, "Awa tusabiqini ya Aisha? Shin Nana Aisha, zaki yi riganganto da ni? Mana zaki yi challenge da ni, kin iya ki yi gudu da ni? Mu je gudu ni?" Ta ce, "Eh, manzo Allah, mu je." She manzo Allah ce sahabbai su ci gaba. Aka bar shi baya, shi da matan shi. Suka yi gudu, suka yi race, suna gudu. Nana Aisha ta zo farko. Nana Aisha ta ci first. Sai wani rana, wani shekaru da yawa bayan, yanzu ta aje nama, wayansu matan sun yi aure, karaman jiki gare su. Daga baya she jikin ya zo. Bayan Nana Aisha ta yi jiki, wani rana kura shekaru da yawa, abin na tare da Annabi cikin hankalin shi sallallahu alaihi wasallam. Wani tafiya kuma bayan shekaru da yawa, manzo Allah ya tambaye ta irin tambayan, "Awa tusabiqini ya Aisha? Shin zaki yi challenge da ni kuma ni? Mu yani mu je trotting, mu je gudu, mu je jogging ni?" Aisha ta ce, "Eh, mu je." Manzo Allah da suka yi, she wannan manzo Allah ya zo first. To da ta yi jiki, gudunta ya zo kasa, manzo Allah ya ci first. Tana futawa, manzo Allah ya doki hannu ya dibe kan kafadunta. Ya ce, "Ya Aisha, fa hadhihi bitilk. Ina son tuna miki, kin taba cin first, ni ma yau na rama." Manzo Allah kenan. Jama'a, mu koma cikin Kur'ani wurin zamantakewan mata. Ka kyautata ma matanka, ka zamo mai sa ta dariya, abuyan fira, abuyanka kenan, in bata ganka ba hankalinta tashi. Allah ya tun nemi wannan cikin Kur'ani. In mun duba Suratun Nisa aya 19, Allah ya ce, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. Allah ce, "Wa ashiruhunna bil ma'ruf," wai ka yi zama da ita, ku yi zama da matattakin ku nan zamantakewa na nagarta. Ku yi zama da su zama mai kyau, zama na nagarta, zama na jin daɗi da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali cikin magana, zama mai kyau cikin magana da cikin aiki da cikin fira da cikin bayarwa. Allah ya ce, "Fa in karihtumuhun," ya yiwu ka ki wani abu cikin jikin matanka.
Tana da wani halayya baka so. Ya yiwu ka ki wani abu cikin jikin matarka na halayyanta ko halittanta. Allah ya ce, "Fa asa an takrahu shay'a." Duk da wannan ka kyautata mata, saboda zai yiwu ka ki wani abu cikin jikinta. Wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, she Allah ya shanya alkhairi mai yawa cikin jikin matanka. Kamar ya zai yiwu ta haife maka yaron da zai burge duniya bayan ka yi hankuri da ita. Bai yiwuwa mace ta cika, wanda ka samu ka yi hankuri. Shi yasa a kyautata ma mace cikin addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, namiji ka zamo mai fira da matanka, mai sa ta murna, ka kiyaye kar wani cuta ya taba ta. Sannan Ubangijinmu Allah madaukakin sarki, cikin kyautatawan da Allah ya aje, Ubangijinmu Allah ya aje ciyar da na mace. Allah ya aje ciyar da na mace ya zamo dole. Allah ya aje kuma a ba mace wurin kwana, yana cikin kyautata mata. Ka ba ta wurin kwana, ka sa mata tufa, sannan kuma ka ciyar da ita. Saboda shi Allah ya doki nauyin gida ya sa hannun namiji. She muka juya wannan fahimtar nan da Allah ya ba mu iko, inda Allah ke ce muna cikin Suratun Nisa'in nan no aya 34, inda Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Allah ya ce, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa," wai mazaje kuke da qiwama, kuke da ƙarfi, kuke da sai, kuke da iko kan mata. Matattakinmu musulmai, ku yi hankuri saboda Allah. Muna da Alkur'ani, dole ku yi ma Kur'ani biyayya. Kur'ani shine wanda ya ba mace rights. Kur'ani bai ƙwace human rights mace ba. In an ce namiji ke da iko kan na mace, bai nuna a walakantar da ki ba. Iko na wilaya, bi ma'ana wa ke da magana cikin gida, wa ke da umurnin da za a bi, she kai namiji. Allah ya ce, "Qawwamuna 'alan nisa," mazaje kun dara mata cikin iko. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah ya ɗaukaka mazan cikin waɗansu ababai ya fi ku. Shi yasa Allah ya ce su aure ku. Namijin zai nemi sadaki, ya gyara daki, ya yi aure, ya yi lefe, ya yi reception kuma. Irin reception Alhaji Papa. Wannan na ganin cikin film nata ma suna act ne. Ashe gaskiya ne. Yan Turai duka sun zo. Duka namiji ya doki wannan expenses. Allah ya ce, "Me yasa na ɗaukaka ku kan mazajen, kan mata kuka fi su?" Ba ɗaukakawan duka ba, Alhaji. Ba ɗaukakawan walakanci ba. Ɗaukakawa na kyautatawa. Alhaji, ya za a samu namiji ya ce shi bai zama ya yi fira da matan shi? Menene reason shi? Wai yana zama yana fira da ita ta rena shi. La ilaha illallah. Akwai reni tsakanin kai da bauyan Allah na ka tube funtu. Ta san jikinka, in an ba ta pen ta drawing ka. Akwai reni tsakaninku. Bai cin da ita, bai shan da ita, bai fira da ita, bai sa ta dariya, amma ya dai sa mai sayar da Indomie dariya. Ya dai sa mai sayar da biya waje dariya. Wai yana fira da ita, yana fira da mata kyautatawa ne wanda Allah ya aje. Tun da dai kun yi kwanciya, kun ga huntun juna, dole ne ka yi fira da ita, ka sa ta murna, ka sa ta dariya, saboda Ubangijinmu Allah ya aje ma ka zamo mai kyautata ma matanka. Sa'ilin nan na biyu, kamar da muka ce, kyautata ma mace, akwai wanda ya zama dole kanka, mun yi magana kai, shine ka kyautata mata shi ta wurin ciyarwa. Ka kyautata mata wurin sa kaya. Annabi ya ce, "Wa an taksuha idha iktasaita." Manzo Allah ya ce, in ka ci, an tut'imaha idha tu'imta. In ka ci abinci, ka ciyar da matanka. Alhaji, mutane da yawa suna cin, ba su cin da matansu. Ya zo gida a zauna a ci tuwo, ba mu ce a ci tuwo ko ta yaya. Ya fita waje wurin mai soya kwai, a yi mai kwai da ti ya sha. Ya sai balango ya zama wurin ya ci shi kadai kamar bai da mata gida. Namiji mai kyautatawa shine wanda ke yawan shigo gida da rubber bag. Ya fita bai shigo empty. Kamin ya shigo wani fruit ya hannun shi. Kamin ya shigo wani nama na hannun shi, wani suya, wani balango. Kamin ya shigo wani meat pie na hannun shi. Yana iya ƙoƙari ya sa ma matan shi murna.
Namiji shine wanda ke zama yayi fira da matan shi. Wallahi in baka da abu ka kyautata ma matanka, in ka doke ta abuyan fira, ta fi samun kwanciyar hankali. Ku yi fira. Mun gwada maka Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Aisha sun je gudu. Ta zo farko, shekaru da yawa kuma suka je gudu, Annabi ya zo na farko saboda ya sa ta dariya, ya sa ta murna. So nawa kai da matanka tun da kai aure, so nawa kuka taba fita outing? Da ba in an yi aure, batun wani imani, imani a cire shi o. Rayuwa mai dadi namu ne. Komin malantakanka, ke da matanka ku iya ku fita waje, ku yi tafiya. Ka ce mata, "Abuya, yau abincin dakanta, kaki dafa komai." Baka da shi amma ka samu kadan. Ko Uber ne ko taxi ne ku doki, kuma ku fita bayan gari kadan mana. Ku je ku ci wani abu. Saboda ita ta gan duniya. Yi tafiya da ita, yi fira da ita, ku yi dariya. Haka Ubangijinmu Allah ya aje. Shi yasa cikin kyautata ma iyali shine ka yi kokari ka ciyar da ita. Mun yi magana kan wannan. Sannan cikin kyautata wa iyali, ka ba ta wurin kwana. Cikin kyautata wa iyali, ka sa mata tufa wanda yake zai suturta ta, ba wanda yake ba dole bane kanka. Alhaji, mutane na gadama, ma'aurata suna gadama cikin aurensu cewa kamar mutum ya ciyar da matan shi ba dole bane. Abin da namiji ya gaya mana kenan. Mutum ya ciyar da matan shi, ya ba matan shi kudin abinci, wai ba dole bane. To muna son yau ka sani. Kamin ma ni yi magana, na ji daɗi cikin mukaddiman Alhaji. Alhaji ya ce ka ciyar da matanka dole ne, shi na kama wuri. Ni da shi mun dace kan wannan kenan. Akwai na ba mu dacewa, mun yi magana. Malam, wanda ya yi aure ya ba matan shi kudin abinci, chop money, dole ne. Kamar yadda sallah ya zama dole, azumin Ramadana dole ga wanda ke da lafiya, hajji kuma dole ma wanda ke da kudi, zakka dole ma wanda ke da kudi, azumi kuma, sallah kuma dole ma wanda ke da lafiya. Sallah dole ne. Wallahi ka yi aure, ka ciyar da matanka kudin abinci dole ne. Na ce, ina tare da ayoyi na da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya na farko, Suratul Talaq, suran saki da divorce. Allah na gaya mana cikin aya na 7 game da ciyar da matanka dole ne, baka da zaba. In ma ka ciyar da ita ko ta bi ka bashi. Alhaji, idan mutum bai ciyar da matan shi yau, gobe, jibi, gata, wata, wata biyu, Alhaji, wallahi tana bin shi bashi. Kamar yadda ka san na baka kudi rance, ko in kai tana bin ka bashi, ka samu ka biya. Cikin addini, kuma muna batun musulunci, muna da Kur'ani. Kur'ani mu yayi muna magana, Kur'ani mu ya zama muna shi zai ba mu hanyar tafiya. In za mu yi business, mu duba Kur'ani. In za mu yi tafiya hajji, mu duba Kur'ani me ya fadi. In za mu yi aure, me Kur'ani ya fadi. Komi za mu yi, me Kur'ani ya fadi. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah bai bar komai cikin Kur'ani ba. Jama'a, ka ciyar da matanka dole ne. Shi muke so mu tabbatar da shi yau cikin Alkur'ani, inda Allah ke ce, Suratul Talaq, aya na 7, na 7, Allah ya ce, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra." Allah ya ce, "Liyunfiq," wai kowa ya ciyar. Ka cire kudi ka bayar. "Liyunfiq," wai kowa ya ciyar, amma mi, "zu sa'atin min sa'a," wanda ke da arziki ya ciyar, ciyarwan masu kudi. Alhaji, wallahi bai yiwuwa kudin abincinka da nawa yayi guda. Kila kudin abincinka na rana guda, kila nawa wata kenan. Kila nawa na rana guda, na wani kuma bakwai biyu kenan. Na Alhaji Inusa Sale kuma na rana guda, ke mace naka kuma bakwai biyu kenan. Haka Allah ya yi rayuwa. "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'a." Saboda tausayin Allah, bai yanka ma namiji amount ba, amma ya dibiya mai dole ciyar. Shi ce "Liyunfiq dhu sa'atin," wanda Allah ya mai yalwanta, wanda Allah ya mishi budi, akwai arziki, ya ciyar gwargwadon iyan da Allah ya mishi budi.
Alhaji, na gani ni cikin Facebook, ke da abokannenka. Ka je ka saya kuna cin nama, Alhaji, ba ƙaramin kuɗi kuka ci ranan nan ba. Ba ƙaramin kuɗi kuka ci ba, kuɗin da kuka ci na pay wani yana kan Facebook. Shi yasa abin da kake ci, in dai kana iya ka kashe, na tafiya da ke, na ga da ido na, ka saya abinci mun ci. Kana iya ka kashe kamar 3 million wuri guda, 8 million da rana. Ina tona asiri matanka ta ji. In dai ikonka kenan, to ka ciyar da ita irin wannan kuɗi ke ma. Liyunfik, ka ciyar, amma zu sa'atin min sa'a, wanda Allah ya mishi budi, ya ciyar iyakan budin shi. Kare mai kuɗi ya yi ciyarwan talakawa. Shi Allah ya ce, "Waman qudira alaihi rizqu, waman duyyiqa alaihi rizqu," wanda Allah ya kame arzikin shi, bai da shi. Yana ƙoƙari ya samu, yana fama ya tashi, yana iya ƙoƙarin shi. Allah ya kame arzikin shi, talauci na tare da shi. Ai kamata Allah ya yafe mai ko dai addinin mu yafe wani a ciki. Waman qudira alaihi rizqu, wanda Allah ya kame kuɗin shi akwai talauci, shi ma falyunfik. Da talauci shi mai ciyar. Ya ciyar yaya? Ya ciyar mimma atahu Allah, ya ciyar iya gurgudun da Allah ya bashi. Ko 1 cedi zai aje kan tebur ya aje. Wani ya aje ma matar shi kuɗin abinci 100 Ghana ko 50 dollar. Ya je kiyama kuma Allah ya tambaye shi. Saboda ikon da Allah ya bashi na 200 ne. Yariyan na ma ya auro, yariyan 300 dollars ne. Shi ya soko kasa saboda digangan. Wani kuma ya aje 5 cedi, Alhaji, ya je kiyama ya shiga aljanna. Saboda ya yi ƙoƙari ne. Waman qudira alaihi, wanda Allah ya kame arzikin yayi kadan hannun shi, talauci, falyunfik mimma atahu Allah, duk da wannan ya bayar abin da Allah ya bashi gurgudu. Allah ya ce, "La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha," ako illa wus'aha kuma. Allah ya ce, "Ba zan dibiya ma rai abin da rai zai mai nauyi ba, illa ma ata." Cikin wanga addini, Allah ya ce, "Komi na ce ku yi min, na san kun iya." Alhaji, domin Allah, inda Allah ya aje doka kowane lisha, mu yi tafiya mu je Aburi Mountain, mu hau tudu mu sauka, shi ne sallar lisha mu, kamu yi lisha. Da mun ya, rai bai yi ya. Amma sallar rai ya yi ya. Komin da Allah ya ce mutum ya yi na ibada, na hajji, na azumi Ramadan, Allah ya san ka iya na ce ka yi. Ban dibiya ma rai abin da bai iya fashe iya gurgudu. Shi Ubangijinmu Allah ya ce, "Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra." Ku da ku yi ta ciyarwa. Duk da masuwan da ke nan, Allah ya ce, "Sayaj'alu Allahu ba'da usrin," bayan wannan wahala da masuwan da ake ciyar da matan, in dai ana ciyar da ita saboda Allah ne, Allah ya ce, "Yusra," na kawo sauƙi. Alhaji, waye sun soma aure da talauci. Ciyarwa na musu wuya. Amma yau Allah ya yi budi cikin wannan aure, an yi gini. Arziki ya zo. Allah ya ce, kamar inna ma'al usri, kowane wahala, wallahi bayan shi akwai sauƙi. Alhaji, namijin da duka ya fita waje da safe, ba ya fita saboda shi kanshi ba ne, ya fita ne saboda tunanin matan shi da yaran shi. Ya zan yi domin waɗanga bayin Allah da ni da su ci. To Allah gani ga ka, na fita neme musu. Wallahi Alhaji, kowane taki mai shi yana da lada.
Wai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abin da zai shiga ciki ba. Malamin Malam Razak ya yi zantuttuka masu kayatarwar gaske, kuma wajibi ne mu je hutu na takaitaccen lokaci mu dawo, saboda haka shirin ke tafiya. Zancenmu yau ya danganci kyautata wa iyalinka, domin kuwa amana ne a gunka. Saboda haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita gaskiya da bata zo ba, da mun je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo, ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai boye muku ba, na gaya muku yau tare da ni dan wana ne, abin alfahari na ne, wanda yake yau na gayyato shi saboda wani zance. Ba mu kai kan wannan zance ba, amma sannu sannu bai hana zuwa inda muke bukatar mu kai. Shine Sheikh Abdul Razak Idris Alhassan. Muna zance ne kan kyautatawa. Malam, muna gani kana batun ciyarwa, chop money, kudin abinci. Akwai matsala. Kai ne namiji da kake da kayan abinci gida, za ka ba matanka kudin saye-saye, sayayya kenan, muna ce mai saye-saye na daya kenan. Shin in akwai kayan abinci gida, akwai komi gida, shin wajibi ne da safe ka bata kudin abinci? Misali, akwai provisions gida, da safe ta yi tea ta sha, inda ta aiki ma ta yi wani abu ta te da shi aiki, kayan abinci da yana gida. Wajibi ne kudin abincin, physical cash, shi ma ka ba mace, ko dai wannan ya kashe wan? Domin waɗansu mazajen suna nunawa cewa in dai matukan ni namiji ne na sai kayan abinci in zuba gida, ba wani chop money da safe. So maganan ga yana shige da mutane duhu. So a yi muna bayani kan biyun ga.
Alhamdulillah, kaman yadda Alhaji kake tafiyar da wanga program, kana jawo hankalin kowane aya da hadis a danganta game da rayuwanmu na mu, ba wayanda aka faɗi daga Saudiya ba, wanda muka yi karatu ba, a zo da shi cikin reality. Reality ka faɗi nan. 2023 zamanin ga, abin da kowane mazajen da suke middle level, wayanda rayuwar suke kasa, kamar da in abin ya kure maka, ka yi godo-godo. To abin da ke fidda kowa kenan mu duka, shine kayan abinci. Ai da Allah ya ce a bayar nan, kamar da ka ce physical cash, almuhimmi a ciyar. Bari in doki jawabin ka sa cikin Suratul Bakara, aya 233, 233 kenan ko? Bakara aya 233, Allah ya ce, "Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Jawabin ka nan, bil ma'ruf, la tukallafu nafsun illa wus'aha. Jawabin ka kenan. Wa 'alal mauludi, wanda aka yi mishi aifuwa, baba, uba, lahu rizquhunna, abincin matan da yaro na hannun shi, abinci na matan da yaro ya ciyar da su. Wa kiswatuhunna bil ma'ruf, abin da su, inda su yi kwana, abin da su sha, yana hannun shi, amma wai bil ma'ruf, ya dace da yanayin da suke rayuwa, ya dace da al'adunku. Ma'anan ma'ruf kenan, maluma na tare da ni suna ji na. Ma'ruf shine ma'ruf urfan, abin da aka san da ku cikin garinku, domin rayuwarmu na Ghana daban, na Saudiya daban, na Accra ma daban, na Kumasi daban, Tamale ma daban, na Bawku daban. Shi yasa haka nan ne inda muke zamantakewanmu, abin da aka san da kyautatawa wurin ciyarwa, ke muka yi amfani da shi. Mu nan Ghana nan, Accra nan, namijin da ya sayi kayan shinkafa, ya sayi kayan tea, ya nika moli, ya yi masara, ya aje gida, har ya ba matan shi wani kudi ta yi saye-sayen cikin kasuwar Laraba, kayan Maggi da sauransu, wanda abinci ya nuna. In ya tashi bai bata kuma ya bata kudin abinci.
Malam, ya bata kudin abinci. Muna tare da malaminmu Sheikh Abdulrazak Idris Alhassan, wanda muke batu na kyautatawa. Abinda namiji ke bukata, ya kyautata da matan shi. Akwai bangaren kuma da mace kuma ta san ya kamata ita ma ta kyautata da mijinta.
Amma yau fanni da muka doki shine ta huskan maza, yanda Allah ya dora amana a kanku ko ya damka amana a hannunku, shine na matattakinku. Zaman aure zama ne na alhairi. Bai kamata a waye gari, kamar yadda malam ya yi magana, ka ajiye mata ba ka ciyar da ita. In kuma kana ciyar da ita, in an waye gari ba ta da godiya, ta yi maka yadda ya kamata. Domin kuwa aka waye gari namijin da ke ciyar da matan shi yadda ya kamata, da wuya reni ya shigo tsakaninsu. In kuwa reni ya shigo da tsakaninsu, wannan na gwada maka wannan mace ba rago mace ba ne, akuyan mace ne. Saboda mace mai kunya, macen da ta san mutuncinta, matukan miji na ciyar da ita yanda ya kamata, ko da ma mijin nan wani matsala ya shiga tsakanin ita da mijin, ita ne wanda ya kamata ta yi gaggawa a samu solution kan abin da ya gudana. Wa mace, in an ajiye mace aka ajiye namiji, wajen mutunci ya kamata a ce mutuncin mace ma ya cika ya fi mutuncin namiji. Ya kamata a ce mace da ka ajiye ta, ta rika mutuncinta ya fi yanda ma kai ka rika mutuncinka. Ba ce mutum ya yada kanshi ba, ko ya yi bazaranci ba, ko albazaranci ba, a'a. Amma mace, ki san darajar da Allah ya baki, ki san yadda ya kamata ki zama na kamun kanki. Domin malumma sun bincika sun gane cewa mace saliha, macen kwarai, in ta yi zama da miji, ko da miji na cutanta ne, Allah na yi mata wani kyauta in ya zo wajen haihuwa. Wata rana sai ka ga ita za ta ci amfanin diya, kuma yau yana faruwa haka nan. Maganin maluman nan bai fadi ba. Saboda haka muna kira iyayenmu mata, ku yi hakuri da zaman aurenku. Mazaje, especially na yau, akwai aiki, amma mata, hakurin nan, namiji ya fadi, ke ma ki fadi, namiji ya fadi daya, ki fadi 10, kina son ki gwada cewa kin san right ki, yana kawo problems. Ya mutum zai ciyar da ke, ya suturar da ke, ya yi miki yadda ya kamata, in ya zo wajen zama kina son ki nuna mishi cewa kin san right ki? Especially waɗanda suka yi boko kadan kadan ga su ne yan "I know my rights." In za ka yi magana aure, sun san right su, saboda tana dubin ta karanta wani story book, ba Alkur'ani ba ne, ba hadisi kika karanta ba. Wani bature ne ya yi zamanin shi ya wallafa wani littafin shi. Ba mu ce duka ne bai da kyau ba, amma kuna bin ra'ayin wasu wani bi, ko kuna duban movies, shi wannan abin nan yana cire ku kan Alkur'ani da hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna dukan wani ra'ayi daban, kuna zama aure da shi. Kan haka malam, inda muke yanzu muna zance ne na batun ciyarwa da kyautata ma iyali. Na yi tambaya fa inda ke da muhimmanci. Wata macen wallahi ko rana guda ne baka bata kudin abinci ba, ba ta yadda, ta zana ta ajiye. Ko ya kai shekara, ta yi maka lissafi ta karbi duka. Wata mace takan ce da miji na yafe, saboda relationship da suke gani, tana gani watakila bai da wani karfi. Wata mace kuma bayan physical cash da za ka bata kudin abinci, kayan girki na gida, kayan sese, ko menene gida, kai da ta ce. Wallahi a ce maka kifi ruwan dadi ya kare, ba nama, ba mai, ko menene dai, wanga responsibility kai namiji yana kanka. Shin irin haka wajibi ne a ce ka ba da physical cash nan, ko kuwa a'a, akwai provisions, akwai shinkafa, akwai mai, komi na nan? Wajibi ne kudin siye-siye da shi za a hada abincin. Amma wajibi ne duk da wadanga da ka yi kudin siye da kayan abincin ga duka, ka ba da chop money. Ina gani ga mai iko, in ya dauke ma kanshi ya yi wannan falbas. In ba zai iya yi ba, ya kamata ya bar matan shi ta sani cewa tunda akwai kayan abinci, na gwammace in baki kayan abinci da kuma kudin siye, mu duka mu ta ci. Na baki kudin abinci na chop money, sa'annan kuma na doki nauyi aikin gida.
Abu biyu daban-daban ne. Ko kuwa malam, wajibi ne ko ya aka ya kamata ka ba da chop money ka kuma doki wanga nauyi?
Alhamdulillah, Alhaji, addinin Musulunci addini ne wanda yake kowane lokaci yana kula da bangare guda biyu. Ina mini mu muka zabe yau mu yi magana bangaren kyautata ma mace. Ai bai nuna kamar
na mace ba ta kyautata da namiji ba.
Mun doki maudu'u guda ne. Inda mun bude biyu da an ji biyu duka. Yanda muke yin na nan, akwai na nan kuma.
Haka ne.
Da akwai waɗanda ake kyautatawa a wuce ma, an wuce kyautatawa. Amma duk da wannan ba girmamawa. Shi yasa yana cikin topic da za mu yi, wani lokaci ciyar da mace ke fadi kan namiji, ba dole ba. Auren na nan, Allah ya yarda da auren kuma ana zaman lafiya. Amma Allah ya yafi ma namiji ciyarwa. Yana zuwa haka, shine wanda ka kawo ga. In dai an samu nushuz, idha nashazat, idan mace ana ciyar da ita yanda Allah ya ce iya godo-godo. Bayan mun ba da jawabinka na farko, ciyarwan na Allah ya ce bil ma'ruf, rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, ciyar da ita da sa tufanta da wurin kwananta yanda yake dace da yanayin garinku da zamantakewar unguwanku ko kabilanku. Alhaji, ya tabbata, ya isa idan namiji ya ajiye kayan abincin da bai bukatan wani kudi a sai wani abu kuma. Dacewa ne tsakanin kai da matanka. Abin da ake nufi da ciyarwa shine kada ka bar ta yunwa. Ma'anan tafsirin kenan. Ba batun a bata kudi ta sa adashi ake yin ba. Kada a bar ta da yunwa. Matukan ga kayayyakin abinci har an bata kudi kuma ta je ta sai kayan miya, kamar mu ce kasuwar Laraba, ta yi saye-sayen kayan kuka, Maggi, komai. An ciyar da ita kenan, Alhaji. Ta duba halin mijinta, in dai sun yi dace kan wannan, ya zama shine abin da za a ciyar da ita, a ciyar da ita. Amma namijin ya ga dama, ya kuma kyautata mata, bai bata yunwa ba, to wannan cikin darajar shi da samun ladan shi. Alhaji, ciyarwan ma guda biyu ne. Akwai ciyarwan da ya zama dole kan mace, shine kada ka bar ta yunwa. Ka duba lafiyan jikinta kuma bata da lafiya. Amma akwai wani ciyarwa ba dole bane, mata sun sa shi cikin ciyarwa har yana bata mana aurayya. Kamar mu ce, Alhaji, ka ciyar da matanka abincin safiya dole ne. Shi yasa in dai kamar na da kayan provision da bread da komi, kudin abinci me zan baki? In dai kuma na da shinkafa da nama cikin fridge da komai daki da abba, kina me zan miki? Na baki kudin abinci ke, na ciyar da ki kenan. Amma ni na ga dama na baki wani abu yayi daidai. Amma ciyarwan da ba dole bane, in namiji yayi darajar shi, in bai yi ba, Allah bai tambaye shi kiyama. Kamar mace ta nemi wurin mijinta wai ya sai mata mobile phone, kuma na zamani, iPhone kaza kaza kaza, 80 million, in bai sai ba, wannan ba dole bane. Yana mata tufa, yana sa mata kaya iya gwargwado, ya ga wani abaya ya sai mata, ya ga wani takalmi ya sai mata. Ko da ke wannan wurin mazajen pepe mafi yawanci mu muzukaye ne wurin. Ya yi aure da matan shi, sun yi zama shekaru, Alhaji, wallahi bai san takalmin matan shi ba, bai san size ta ba. To wanda bai san size takalmin matan shi ba, ya san pantin ta, balle brassiere?
Malam, ka bari na tuna da wani magana. Wata yariya ta yi aure, mijinta sun haifu fudu. Shi rigima ya shigo tsakaninsu. Wai Alhaji, ni ban san ma kabilan shi ba. Yau ya ce shi Ayigbe, gobe ya ce shi Zabarma, jibi ya ce shi Moshi. Ni gaskiya ban san ainihin kabilan shi ba. Na ce wai yara fudu.
Allah ya. To shi yasa Alhaji, mu zo kan namijin da muka ce ya ciyar, ya ciyar. Muna daga murya da ayoyin Kur'ani da hadisai kamar ciyarwa dole ne, ba shakka. Hakki ne na Ubangiji, haqqan alal mu'minin, hakki ne kan Ubangijin da ya dibiya ma namiji ya ciyar da matar shi, in bai yi ba yana da laifi. Amma shine kar ya bar ta yunwa, tafsirin kenan. Yasa nakan da ka tambaye batun kayan abinci, ya shiga kudin abinci, ba shan sa cash hannunta ba. In bata bukatan wannan cash, shi ne maybe ta je unguwa ka ga wani da izinin ka. To Alhaji, ina son tabbatar maka yau, macen da ake ciyar da ita da Allah ya faɗi, sai wannan mata ta fita karkashin ikon da kuma Allah ya ba namiji, ciyarwa ya fadi, Alhaji. In dai matanka ta iya ta fita ta yi tafiya, tafiyan Najeriya, Dubai, China, ko Alhaji, kar mu je nisa, tafiyan ma zuwan aure, ta iya ta fita dai ba da izininka ba.
business.
Ka zo gida, ba ta gaya maka za ta ko ina ba. Ka yi awa guda kana zaune waje, kana gidanta. Tana mana ta rena izini, Karkashinka. Shine Allah ya ce qawwamuna 'alan nisa, wai ku ke da iko kan mata saboda kuna ciyarwa. To wannan iko ita ta taka kai, ba ta yi aiki da shi ba. Tana iya cacan baki da ke wuce gona da iri. Allah ce ta mutunta ka, ta kiya ta mutunta ka. Ta girmama iyayenka, ta kiya ta girmama iyayenka. Ta yi maka magana kamar ta haife ka yau. Akwai wani gardama tsakanin mata da miji, wannan normal ne. Tana walakantar da kai ba, especially batun izini. Alhaji, ke ke harkan hajji ai. Hajji dai na cikin hannunka, umra na cikin hannunka. Alhaji, mace na tafiya hajji ba da izinin mijinta ba, an komo da ita. Kamar yadda aka komo da 'yan Najeriya da yawa. Amma mace aure ta tashi ta je wurin buƙata ba da izinin mijinta ba. In dai tana wasa da izininka, ta fita kowane time, ta komo kowane time, Alhaji, Allah ya kuɗi abincinta bai zama dole kanka ba. Allah ba zai tambaye ka kiyama ba. Domin ka yi naka, ta ka yi nata. Ta san tana ƙarƙashin aurenka. Amma abin da mu muke faɗi, wani ciyarwa dole ne, eh, ciyar dole ne. Alhaji, mu yi magana batun matan da ke aiki. Mace na da arziki ko kuwa a'a tana aiki, ita kuma an ciyar da ita. Namiji ne kamar kwatanci ya yi aure. Sai wannan namijin nan abin da ake biyan shi wurin aiki ne kamar 1000 Ghana cedi, 10 million. She matan nan ana biyan ita kamar 3000, 30 million. Ya ciyar da ita kuma? Cikin addini ya ciyar da ita dole ne. Ko da petrol lorinta ita da take aiki, in ta sa petrol ta 1000 Ghana, ke kuma wata 1000 Ghana ke biyan ka. Duk da wannan, to malam, in ma baka da shi sam, matanka ne ke riƙe da kuɗin Ghana duka. Minister of Finance Ghana kenan, matanka. She kai kana baka da komai. Abin da ma lorinta ke shan ko celinta, zobinta baka iya. Amma duk da wannan, ya kai ma musulunci ya baka dama, Alhaji, ka iya magana da ita. Aje na samu 100 million wurin ki, kin san, ke ma kin san na samu kin ji daɗi Allah. Wani wasa, in na samu na baki. Ta baka 100 million, ka bata, sunan shi 10 cedi cikin, 20 Ghana cikin. Da niyyar rance, in yayi yawa Allah wai ta yafe maka. Almuhim ka ba da gudunmuwanka. Komi arzikin mace, mata kuma, mata masu aiki na nan kashi biyu, Alhaji. Macen da duka take aiki, wannan macen nan tana aiki ne saboda mijinta ya ba ta izini ta yi aiki, kuma sun yi alkawali kamin mi, suna da alkawali su biyun kamin a yi aure, kamar ta yi aiki. In ka aure ni na yi aiki, dama ni na aiki ministries ne, dama ina aikin business ne, ka zo ka iske ni, ka aure ni ka sayar da ni. Ta ce, miji ya ce wallahi ban sayar da ki, dama aikin ki ne, alkawali muka yi. To in an yi auren dole ta yi aiki, kuma komi arzikinta da ke shiga hannunta dole ne mijinta kuma ba ta kuɗi. Amma dai ba su yi alkawali kamin a yi aure ba, mana an yi aure an kare, she shawara ya zo, to baba, mai gida kana wahala, kana kokarinka, ga yara kanmu, ba shi. Aka bari ni mai wani abin taimaka maka. Ina da ilimi kadan, ga takardan hannuna, in je in nemi aiki, ko ka nemi mini aiki, ko a buɗe mini shago ko container. Cikin aure kenan. She yanzu ra'ayin ya zo, she kai ka ba da izini ta je ta yi aiki, ko ka taimaka da kuɗi aka buɗe aikin, ko ka bar ta je ta yi aiki ne. To wannan arzikin na ya zama kuɗin abincinka. Domin wannan cikin aure aka yi alkawali. Amma wancan na kamin a yi aure wannan ba dole ba ne, dole ne ka bata kuɗin abinci komin arzikinta. Domin wannan tana aiki kamin ku yi aure kuma kun yi alkawali. Annabi ya ce wai ahaqqu shurutu an tufu bihi mastahlaltum bihi furuj. Wai in dai kai ma mace alkawalin aure, kamar in na aure ki kin je school, in na aure ki na bar ki yi aikin ki. Shi aka yi auren kuwa, har ka shige gabanta da halalinka, to baka da hanya ka hana ta aikin nan. Saboda ka bar ta doki abu mai tsada cikin jikinta, ta yadda ta yi alkawali da kai. To wanga alkawali ya kamace a cika shi.
Malam, mu duba wani abu game da batun zancen da ka yi.
Na'am.
Zai yiwu mace ta ce, ina da iko ya fi mijina, kan haka na yafe mishi kuɗin abinci, na ɗauke kuɗin abinci, amma kowane lokaci ya samu ya taimaka mini.
Na ji daɗin cikon da ka cika mini, ka bani jawabi kenan. Cikin addinin Musulunci, Alhaji, kaman kai da kai, Alhaji, da kanninka mata, sai aka bar muku gadon iyaye. Alhaji, ya za a raba shi? Nawa zaka doki cikin daki Dakin nawa da ka doki? Ba biyu ba? Su doki nawa?
Guda Daya, daya.
daya. In ka doki 100 million, sun doki 50. Ka doki 200, ka doki biyu, su doki dayan biyunka. Ko dai haka Allah ya raba. Sai Alhaji ka ce, Chief Imam, ni da kanina wallahi zaman mu yayi kyau, kuma ni ne babban namiji, ba mu gadama tsakanin mu. Da ni dai ina son a raba mu da daidai saboda zumuncin mu. Sha ce Alhaji, aje zumuncin nan gefe. Hakkin Allah ne a raba biyu a ba su guda. In an kare kai ka je ka ba su duka. Yasa wannan hakkin Allah ne kanta na bai fadiwa. To sai sa mace na hakkin Allah ne a ciyar da ita. Amma in dai ita ta duba halin mijinta, Allah ya yi mata budi, ko ta ci gado ni, ko business ta ni, ko kuwa kai ka bata izini ne, ko ka taimake ta, almuhim tana da kudi, ba ta bukatan kudinka saboda halinka da kake cikin na nata. Sai ita ta ce, mijina, na sauwaka maka kudin abinci. Abinda maluma suka ce ni, kada ta ce na yafe maka kudin abinci forever, abadiyan, ka ta faɗi haka. Yanzu haka halin da kake cikin mijina, na sauwaka maka kudin abinci har ranar Allah zai maka budi. In ma kana bukata wani abu ka tambaye ni, zan baka.
Allahu Akbar.
To wanga mace Allah ya yi mata albarka, mala'iku na mata addu'a.
Matan kwarai ke.
Eh, matan kwarai kenan. To wayanga mata kuma zababbu ne cikin mata. Alhaji, na yi takaici ran da wata ta sayar da ni. Malam, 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 wallahi zo ina da tambaya. Alhaji, irin wannan mata, me yasa ba su auren mu? Mata na ta yi hankuri tana duba. Alhaji, yadda ta gwada take ma mijinta na, Alhaji, ba easy bane o. Manya-manyan kaya. Tana zuwa Najeriya ta sai ta dunka mai, Alhaji. Kasan ne ke da shi, ita ke mishi gini kan kasan shi. Ta tun haifuwanta ta kare. Ga yaranta an yi arziki. Alhaji, yadda take yi ma mutumin ga, Alhaji, ka ji bakin audio mutumin nan. Yana yi mata ni yarere. Me yasa? Saboda Allah. Mace da za ta yi maka kamar yadda Annabi, mace da za ta yi maka. To Alhaji, tambayan da ka tambayan ga, me yasa Nana Khadija matan Annabi Muhammad, uwar yaran manzon Allah, da ta bar duniya, manzon Allah na kuka da rasuwan Khadija, bai manta da ita ba.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Sai da mala'ika Jibril ya soko ya ce a gaya ma Allah wai a gaya ma Annabi sako, ya rage kukan shi kan Khadija. Ya rage kukan shi. Saboda ita Khadija Allah ya yi mata amatan mala'iku, tana cikin aljanna.
Allahu Akbar.
Tana gidan Annabi. Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Manzo Allah, mun taba samun ka talaka, she mu muka wadatar da kai. Alhaji, ina da topic da kai. Kun je yabi na kan Facebook. Annabi ba talaka bane. Alhaji, kakan jin wani wazi a siffanta maka talaucin Annabi har ka fara kuka. Ko da baka taba jin wannan wazi?
Haka nan.
To ni ina gaya maka, ina challenge, Annabi ba talaka bane.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ran da na samu dama na yi bayani, Annabi ba talaka bane sam. Yanda talaucin da ake nunawa, shi dai shi yayi rayuwan talauci saboda wani hanzari, mun yi bayani. Amma mi, Khadija mai arziki ce cikin garin ko dai, da ta aure manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban ce da Annabi ya aure ta ba, da ta yi. A, ita ta aure shi. Don Annabi, na gaya muku fine boy ne. Wallahi Annabi fine boy ne.
Lover boy.
Wallahi Annabi ya fi ni da ke kyau. Ya fi kowa kyau duniya. Wa Annabi Yusuf, ya fi Annabi Yusuf kyau. Ita ta aure shi da halin shi da kyawun shi.
Scholarship kenan.
Scholarship full one. Amma Alhaji, duk abin da ta yi mai kan tambayan kan nan. She ita ke business da kudin. Annabi ya je business ta gan amanan shi. Amma sai da auren ya zaunu, da auren ya zaunu, sai ta mai da arzikin duka ta sa hannun Annabi Muhammad. Kamar shi ya mallake arziki, ya mallake ita kuma, ko dai?
Na'am.
Yasa in dai mace tana da arziki, sai ita ke ciyarwa, tana taimako, to Allah zai ba ta lada. Amma kar ta ce, "Na yafe maka kudin abinci har mu mutu." A'a, kar ta faɗa haka, addini bai ba ta hanya ba. Amma ta iya ta yafe zuwa wani lokaci, ko kuwa in ta taimake mijin ya ciyar da ita, ta taimake ciyar da ita, in arzikin ya yaushe ta ce, "Na yafe duka." Wannan kuma yana nan haka.
Malam, mu duba har yanzu kanmu, saboda masu kallon mu na bari mu sani cewa wai mu duba sound nan har wa yau. Wai a check musu sound nan, saboda shi haka Mahmud, don Allah ku check sound nan. Gabanin haka, okay, muna duban sound nan, amma har wa yau kamar yadda kuka sani, muna tare da Mubarak Brutus Ali da ke duban mu daga London, kuma da Samira Mohammed, ita ma ta ce mu check, mun check, insha Allah. Muna tare da kuma Hidaya Sani, ta ce masha Allah, ta ce tana alfahari da Gaskiya TV kamar yadda muka tafiyar da shiri masu kayatarwar gaske. Kuma muna tare da Abbas Umar, ya ce mu check sound mu, mun check.
Musa Laminu ya ce, "Very good message," ya ce wato sako mai kyau mai muhimmanci. Comfort Sakina, matan Mubarak Brutus daga London, ta ce, "Salamu alaikum Alhaji Papa, muna godiya da shirin ga da ka kawo." Dan Umar MTN daga Gombe, ka ce Haji, kayan gaskiya kenan, ka ji gaskiya, wato an ji gaskiya kenan zancen da malam ke yi. Sannan Hajj Salam ya ce mu check sound, mun check. Kuma Janna Miftau Janna kika ce, "Kindly check the line for us." Mun check line kuma yana mini kamar Ibrahim Adams ya ce sallallahu alaihi wasallam. Samira Muhammad ta ce sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, abin da muka samu kenan. Kuma da Ishaq Alhaji ya ce yana duban mu daga Germany daidai wannan lokaci. Ishaq, muna maka barka da warhaka da kai da 'yan wayanku daga kasan Jamus baki ɗaya. Saboda haka malam, she mu doki minti 2 mu wrap up, saboda mun komo kan wanga shiri da yake lokaci na halaran mu.
Kan abin da ba mu
gaba dai. Aha. Malam, inda dalilin da ya sa muka kawo malam yau, malam cikin wa'azin shi kan social media ya ce Annabi Muhammad ya ce in kuwa kana da mata ko kana da iyali, mata da diya, aka waye gari baka ba su kuɗin abinci ko baka ciyar da su, malam ya ce mace nan ki sata kudinsu, ki sata kuɗi mijinki, in ji Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam
Wai ki sata kuɗin mijinki. Satan nan ya bari yaran matanmu sun hau social media suna gaya da yan wayensu, ashe Annabi ya ce mu sata kuɗi mazanmu in ba su ba mu kuɗin abinci. To mun kira malam wancan bakwai ya muna bayani wannan kan phone ne. To yau ga wuta ga nama, muna son malam ya yi shimfida kan wannan maganan nan da yanda wayanda ke yada maganan kan social media su ma su sake mindinsu, su gane cewa ba sata Annabi ya ce ba, Annabi bai sa ka sata. Kuma malam ya gama da mu, ya ce Hausan Nima kasa ya wuce, yanzu gano ya wuco. Ko malam ba haka ba ne? So ba batun wucewa da wucewa ba ne. Malam, bismillah kan maganan mu.
To Alhaji, mun gode da daman da ka ba mu mu sake fahimtar da al'ummanmu cikin abin da muka faɗi, game da abin da muka faɗi wani lokaci da ya wuce kan hadis na Aisha radiyallahu anha, qalat: dakhalat Hindu bintu Utbata imra'at Abi Sufyan ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat. Aisha ke ba mu labarin radiyallahu anha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce wani rana Hind bintu Utba ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara, ta kawo karan mijinta. Da ta shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Ya Rasulullah, ya kai ma'aiki, inna Aba Sufyan," shi wanga hadisi muke bayani muka samu zarcewan halishi, "inna Aba Sufyan, mijina Abu Sufyan, rajulun shahih, namiji ne mai kamun hannunsa, mai rowa, cikin muna ce mai rowa, bai bayarwa. La yu'tini minan nafaqati ma yakfini." Cikin riwayan Bukhari ya ce, "Laysa yu'tini min ma yakfini wa waladi illa ma akhadtu min." Bai kasance namijin da ke bani kuɗi, ba wai bai bata ba, laysa yu'tini ma yakfini, bai ban abin da ke ishe ni, wa waladi, da ‘ya'yana ko da yarona, illa ma akhadtu minhu. Fashe manzo Allah wanda idan ya aje ya wuce, sai ni in zare wani cikin, in fidda wani cikin, in yi amfani da shi ni da yaro mu koshi. Kuma wa huwa la ya'lam, kan shi bai san ma mun cire kuɗin shi ba. Amma ni raina na bace, kamar ko dai ina laifin, ko dai ina mai sata ne, ko dai ina da laifin da za ta mini kiyama. Manzo Allah, shi nake son tambaye ka. Fa qala, shi manzo Allah ya ce mata, "Khudhi ma yakfiki." Maluma suka ce ya ba ta jawabi da abin da ta tambaya. Ita ta tambaya haka, ina fidda abin da zai kai ni cin koshi da yarona, amma bai sani ba. To Annabi bai sanin ban nan, ina zuwa bai sani ba, shine tashin hankali na. Akwai laifin da nake da shi kiyama? Annabi ce, "Khudhi ma yakfiki," in ya je ki fitar, ki cire.
Ki cire abin da zai kai ki wa waladaki, da ɗanki. Amma da ki ce ki cire bil ma'ruf, ki cire cirewan nagarta, cire wanda zai yi daidai da yanayinku na koshi. In dai kamar abin da za ta ci da ranan ta sha da yaro, tana bukatan 20 cedis, kar ta cire fi 20 cedis. In tana bukatan 30 Ghana, kar ta cire fi 30 Ghana. Amma bayanin da muka yi, muka samu zarcewan halin shi, idan mai shi, idan mijinki na da kudi, yana miki rowa, bai baki, muna nufi bai baki, yana barin ki yunwa na hallakan ciki. Ki fidda shi, in ji Annabi ce, khudhi, ki cire. Har wa yau muna sake, ba mu sake hadisin ba, amma mun sake magana da muka yi. Don hadisi ne bai sakuwa.
Malam, har wa yau cikin magananka.
Khudhi, ki cire abin da zai kai ki da yaronki, amma cirewa na nagarta. Ma'anan ma'ruf shine abin da aka san kudin abinci ne cikin zamantakewa mu na Accra. Kudin abincin ta bai fi 30 Ghana, kar ta cire fi 30 Ghana. Kar ta yi mishi barna. Amma bil ma'ruf, sai muka ce sata ba sata ba, cire.
To, Amma ba sata ba.
har wa yau ta cire, Alhaji. A taimake ni a bar ta cire.
To, amma ba sata.
Amma na farko, kamar yadda muka yi bayani, kamar da malami ne taimaka, fiqhul hadith. Kamin a yi wannan, ta bari ya san kamar ga abin da yake mata bai kai ta. In ma ita da kanta ta complain. Bawan Allah, abin da ka ban ga, ai bai kai ni. Kamin kuma ta faɗi bai kai shi nan, ta ji tsoron Allah, ta duba shi mijin na da iko ya bata abin take neman nan. In dai na bata 10 cedi ne, she kuwa gaske bai kai ta, kuma wallahi bai da iko ne fi 10 cedi, bai iya. 10 cedi zai iya. Ta ji tsoron Allah, ta yi hankuri. Ta yi hankuri, ta ji tsoron Allah. Amma dai mai ikon 100 cedi ne, she yake bata 20 cedi, kuma wallahi yana da ikon 200 cedis. Alhaji, ka san takaicin takaici, waɗanda ke cire manyan kudi waje suna wahalar da iyalinsu gida. Shi yasa Alhaji, ka taimaka mini yau hadisin ya yi aiki. Don wallahi mata, wa'yansu mata, mafi yawancin wa'yansu mata ana hana su kudin abinci.
Malam, har wa yau.
Yasa ta cire, ta cire abin da zai kai ta da iyalin, amma kar ta sata.
Annabi bai ce a yi sata ba.
Wanda kuma ta ji wa'azina, Annabi bai ce ku yi sata ba. Annabi bai ce a yi sata. Wanda ta ji wa'azina, ta juye mini fahimta, mata da yawa ana ba su. In mijinki na da shi bai baki, ana ba su, amma sun shiga cikin wa'azina. Wallahi in an fasa miki baki, kar ki call na.
Malam.
In auren ki ya mutu, kar ki zo wurina.
Malam, gabani mu bude phone line, ina so mu duba cikin maganan ga har wa yau. Bauyan Allah nan da ta zo wajen Annabi Muhammad zai yiwu ta cire kudin nan daidai abin da za ta ciyar da iyalinta, da kanta da iyalinta.
sallallahu alaihi wasallam,
Amma da yake tana son ta bi kan hanya, shi ta je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
tsari,
Sai Annabi ya tabbatar mata, yau ba Annabi tare da mu, amma abubuwa da Annabi ke yi duka ana yi ne saboda 'yan baya mu bi tabiya Annabi. Malam, me ya hana yau ba Annabi? Amma abu ne da yake Annabi ya ajiye. Tana da wakilai wurin aurenta, tana da manya kuma gidanta, ko tana da manya. Me ya hana ta kai kara wajen wakilanta ko ta kai kara wajen wani babba? In bai jiya ma karan nan ba, sannan ta take wannan step cirewa.
Alhaji, maganan kan nan, in an raba shi da hadisin ga, hadisin ga bai shiga kuma.
Ko?
Maganan ka na tare da hadisin nan. Kamar mun karanta hadis, ke ka yi sharhi kenan. Ka yi bayanin hadis. Ko ka cire ma yustafadu min al-hadith. Amfanin da aka samu cikin hadisi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi magana, yana magana ne, maganar shi na da amfani kuma yana dace da kowane zamani. Ya dace da zamani, ya da zamanin ga. Alhaji, na farko, ai ita da kanta in bata son ta kai karan shi, za ta yi ta nuna mai kamar bai kai ni. Shi muke bayanin nan. Ita fara shi tukuna. In bai ji ba, takan duba wani aminin shi. Bari in doki karan Malam Razak in kai wurin Alhaji Papa, yana jin kunya Alhaji. Kila ya ji. To, mata, wallahi mutumin ka ta zo wuri ne, don Allah ka duba mata. In wannan bai yi ba, ya zama kamar ganganci na cikin. Digangan ya zo cikin, ko ba haka ba?
Ya zo.
To lokacin na dama Allah ce, "Fab'athu hakaman min ahlihi," ko gadaman kudi ne, gadaman min, kowane irin gadama ne na rashin fahimta, a nemi wakilai cikin familinta, iyalai, cikin wakilainta, a nemi kuma cikin wakilan namijin nan. Allah ya ce a zo a zama, in yurida islaha, a yi magana na dacewa. Kila ma, kila abokin shi Domin Alhaji, ni na fi so in ba mata nasiha kaman ba, in mijinki na yin wani abu baki so, da ni na ganin farkon ra'ayi, ki soma tinkaran shi, mana ki soma neman gyaran shi wurin mutanen shi, ba mutanenka ba. Kanin Alhaji Papa ne, diyan Alhaji Papa ne, kai karan mijinki wurin Alhaji Papa. Ya fi ma yaron fada, ya baki gaskiya ko ya gyara, da ki kai ma iyalinki a fara tuhuman shi gaba daya. Amma kan maganan kan nan, shi na ce ina tare da hadisin nan. In wannan na nan, kila shi bai san bai kai ki ba, ko ya zai yi sani, Alhaji? To dama kudi na kai mutum. Muna batun ciyarwa ne. Ka bar matanka yunwa. To Alhaji, in dai zamana kaman wannan ciyarwan nan shi bai sani ba, ki ja hankalin shi tsakanin ki da shi. Amma na ce, ya zama ki yi adalci kuma. 10 cedi ne yake baki nan. Kin san mijin kin fi kowa. Yana da iko ya baki more than 10 cedi, kin sani, yake miki rowa wannan kin ki cire. Amma bawan Allah ga taxi driver ne, mai dabaran shi ne. 10 cedi ma da kyar yake baki. Amma bai kai ki, ya za ki cire? To Alhaji, ni man na ba mata bushara. Alhaji, ka yadda samari ya sayar da ni wurin bukata. Ya kuma ba da kudi wurin aure a yi mini addu'a. Ya kuma nuna abin da shiga tsakanin shi da matan shi, na ce, "La ilaha illallah." Alhaji, in wani ya faru wani wuri, aure ya rabu. Matan shi ta da wazi nau, ku sata. Yau na ce ba sata ba, a cire. Cirewa hankali bayan an gaya mai bai ji ba. Ta doki $2,000 mijinta. Da ya zo ya gane kamar ta doki, sai ya fara yi mata mai, sai ta buga mai wazi na. Allah sa kuma danji nan, yaya nan cikin family. Ai kani, ai miji na karami kanin ke ce in cire, ga wazin ma. Sai ya ba ta hankuri, ta ba shi rabi. Alhaji, kaga aure suna da dadi ko? Kuma suka yi wasa da shi. Kuma da ya gamu da ni kuma ya mini kyauta kuma. Alhaji, kaga wani wurin aure ya bata. Aure ya bata. Shi yasa abin da muke ce a cire nan, a cire abin da za a ci abinci, ba a cire abin da za a sai yayi ba. Da manyan manyan mobile phone ba, ba wannan na fadi ba, ban fadi haka ba. Na
Wai a cire, amma ba a sata ba. Annabi bai sa ki sata.
Sam.
Annabi bai sa ki sata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya fi karfin ya sa ki sata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam ya ce, addinin mu, addinin Musulunci, ya ce ka ba dan wanka musulmi uzuri 70.
Haka ne.
Mun ba malam uzuri 70, cikin 70 ya waye muna hankali da daya. Ya ce Hausa, karin maganan shi Hausan Nima ne. Kuma nan Ghana, Hausan Nima mutum ne zai ya ce ya wuce, amma ya ce ya wuco kuma. Yanzu gano Pop ya biyo haka, amma ya sake wucewa nan. Suna da karin maganansu. Saboda shi, daidai wannan lokaci abu ya yi dadi, za mu ba ku dama kuma ku shigo ciki kamar yadda ya kamata, amma kowa ya kira mu ma ta yassara muke son shi. Muna ganin text message ku kuma na shigowa. Kan haka Mahmud, ku dibiya mana namban nan kan screen mu doki mutane kadan. Nasiruddini Dan Nufawa kace sallallahu alaihi wasallam. Yonga Mission kace fata na gari. Sannan kuma Alhaji Zako kace very educative program, ka ji dadin program. Yonga Alhaji Abdul Fattah kace masha Allah. Yonga Alhaji Abdul Fattah kace sallallahu alaihi wasallam. Yonga Alhaji Fattah kace sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Adam ya ce Malam, Allah ya kiyaye ka, ya ce ka gamsu da ilimi kuma kowane lokaci kana ajiye facts kan da ya kamata. Sannan Mustapha Wala ya ce very educative program, a real talking, a real talking kenan. Note, ya doki wasu zantuttuka. Yonga Abdul Fattah kuma ya ce ya gode. Sannan kuma Janna Miftahu ita ma ta ce Malam Razak tana tare da kai kuma tana son wa'azinka kowane lokaci domin kana aiki da Alkur'ani. Yonga kuma ya sake komowa ya ce mace ta gari ita ne macen kwarai kenan. Saboda haka muti za mu je Koforidua. Buhari, muna kallon ka. Salu da Sura kace kana duban mu daidai wannan lokaci daga ina baka gwada ba. Sannan Buhari har wa yau daga Gusau kenan, da fata na alheri. To mu te dai mu doki. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wani kuma Yusuf Ali yana duba mu daga Qatar. Allah ya saka maka da alheri. Malam, tambayan ka da kuma inda kake kiran mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Papa Angola, Allah saka da alheri.
Amin, tare da kai.
Da wanga irin topic ga da kuke ba mu. To, wa man jarraba Allahu wa'alahu. Wa man hankura Allahu ma hutahu. Matan nan, malam, suna nan iri-iri.
Na rantse da Allah.
Wallahi, akwai wata mace kana yi gwargwadon iyakan naka. Amma wallahi shaidan kan iya ruɗanta ta fita bayan mijinta. To kai namiji, in dai matanka ta yi ta fita bayanka, saboda Allah ba, yaya arziki zai shigo maka? Don shi wallahi irin topic na batun sha'anin auren ga, ni dai Abdullahi Gosulo, ra'ayin da nake bayarwa ne ga mazan da yake ba su da mata yanzu za su yi aure, su nemi yariyan da yake ta taɓa yin karatu. In dai zamana in ba haka ba ne, to Allah kiyaye.
To, mun gode, Alhaji Goslu. Alhaji Goslu, mun gode. Da karatun ma da rashin karatun, Allah ya baka nagari wanda ya shiryar da ita ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Ina kira a nan daga Tamale.
Daga Tamale, to bismillah.
Daga Tamale.
Bismillah, muna jin ka. Mahmudu, a sake muna sabon mutum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Don Allah wanda ya kira mu duka ya rage sautin talabishin shi. Salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hello, sannu ku dai.
Sannu ka dai hajiya, sunanki da inda kike kiran mu?
Ya kun sunana Munaya, ina kira Kumasi.
Kumasi, Munaya, to bismillah. Munaya.
Allah ya saka mu.
Da ki saya da kyau, yi hankuri.
Kana ji na?
Eh, muna jin ki. Allah ya sa ba Munaya Bawala ba ne.
Allah ya saka da alheri, malam.
Amin.
Da aikin lada.
Wayan mu yana ba mu. Don Allah, Munaya, gyara sayuwanki kadan, yi haƙuri.
Ba ni kusa da TV na san.
To bismillah, muna sauraron ki, Munaya.
Sannunku da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Sannunku da aikin lada. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji. To Allah ya saka muku da alheri, malam. Sannunku da aikin lada, Allah biya, Allah biya. Malam, mun gode maka, mun gode, mun gode da falkarwar da kuke mana. Salamu alaikum.
Amin wa alaikis salam. Muna godiya ƙwarai, Munaya. Shafawu matan Alhaji Muniru daga Kumasi a Akrum, muna muku barka da warhaka. Shafawu matan Alhaji Muniru, muna miki barka da warhaka ke da mijinki Alhaji Muniru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanka da inda kuma kake kiran mu?
Sunana Muhammad Awal.
Daga ina?
Tamale, Tamale.
To, Tamale, bismillah.
To, ina son tambaya. Mutum da matar shi, kana da iko ka gwada mata kaman ba ka son ta ta use salulanta kuma, domin in salulan na kawo matsala tsakaninka da ita. Sai wannan magana har ya kai ma iyaye, ya zo ya zama iyayen cikinsu wani ya kira ya gwada kamar tun da dai ba ni na sayi mata salulan ba, don shi ban da hanya in karɓi salulan hannunta. Sai na son tambaya malami ya bani fasara Ina da hanyar ce ma mata na kar ta use salulan ko in sa ido na kallo, domin salulan na kawo mini.
Phone kenan.
Phone kenan. Mu doki call biyu mu shigo cikin gida. Mahmud, yi hakuri, doki call biyu. Kamar da na ce mu doki call biyu, har wa yau ina cewa Shafa'u, matan Alhaji Muniru daga Kumasi, Aboabo Akrom, muna muku barka da warhaka, ke da mijinki duka baki daya. Sannan har wa yau muna da Rabi Bawa na Kumasi na Accra, barka da dadin kai, ta haifi yaran maza uku, tagwaye uku kenan, malam.
Masha Allah.
Allah ya kara dadin kai.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Muhammadu Muniru daga Ejura.
To, bismillah. Na'am.
Ina lafiya, ina fatan kuma kuna lafiya.
Muna lafiya. Bismillah.
Ina lafiya, ina fatan kuma kuna lafiya.
Muna lafiya.
Lafiya da malam.
Malam na ji, amin.
Allah ya sa samu malam kuma ya zo kan wanga fatawan kwarai kwarai. Mu matan nan duka baki daya mun ji wa'azin nan mu gyaru, dan akwai magana sosai.
Kwarai kuwa.
Akwai magana sosai, Allah ya sa mu duka mu gane.
Amin.
Kamar yadda malami farko ya yi magana batun mai addini, mai addini ba batun addini ba ne. Allah zai maka zabi ya baka mai tsoron Allah.
Amin summa amin.
Wallahi da yawansu ba karatun ba. Inda Allah ya baka mai tsoron Allah ya fi. Ka mu ji mu yi aiki da shi.
Amin.
To shi na tsaya dangane da zance na wani.
Hidaya, sakonki ya kai gare mu, kina ma Alhaji Hamza godiya, Allah ya saka miki da alheri. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Malam Salisu daga Tamale.
Daga Tamale.
Eh.
To, bismillah. Malam, muna jin ka.
Ina gaishe da malam, kullum na follow program malam ya.
Na'am. Ba mu jin sakonka. Bari mu komo cikin gida, Malam Razak, bari mu komo cikin gida, Mahmud. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ban tama akwai wani tambayoyi ba, sai dai batun mobile phone. Kai ne, shi ne ke da matan shi. Ya ce matsala na kawo, yana samun matsala kan phone da take use. Ya ce kar ta use, iyayen kuma sun ce ba shi ya sai mata ba. Ka san wanga babban magana ne.
Alhaji, abin da muke so mutane su gane, addinin Musulunci addini ne, kuma dokoki na ciki. Idan yarku mace ta shiga gidan aure, matukan ba wani walakanci ake mata ba, ku je ku fance ta ba, ikonta na karkashin mijinta, ba shi hannun iyaye kuma. Wannan ne na farko abin da ke so a sani. Iyayen ba su da ikon dansu she mijinta cikin abin da zai zama mishi alkhairi ma shi da yaran shi. Shi yasa asali shi ke da iko ya nuna ma matan shi abin da zai mata, zai mishi daidai. Amma cikin zamanin da muke ga, shi ne ya yi hankuri, ya yi hankuri saboda Allah, ya kwace phone hannun mata, ta yi rayuwanta yaya. Wanda yake wadansu matan man tana sadda abu, tana sadda abu kai, tana inda ya samu cuta cikin phone nan, ta bangare da take use na bai yi mai nan, wannan wuri ne zai bari a yi gyara. Amma ya hana ta sam, da wannan bai yi ba. Amma shi kadai ke da iko ya ce kar ta use, kar ta use, ta yi biyayya. Shi nake gaya maka nan, biyayya ya yi kadan cikin auren da muke zama yanzu. Shi yasa yana da iko ya ce kar ta yi amfani da phone, amma ya use ikon shi da kyau. Saboda mi? Abin da take yi, kamar mu ce phone nan, takan rikawa har zuwa cikin wani lokaci, she ya hana ta wannan. Ko in bai son ta use TikTok, ta bar zuwa da kanta cikin, ya hana ta fitowa cikin TikTok. Bai son ta use Facebook, ya hana ta Facebook.
Bai son ta yi fira tsakan dare.
Amma ya ce ya kwace phone.
Da ya bukace ta tana kan phone.
Amma ya kwace phone hannunta, ya yi hankuri cikin wanga zamani. Hakkin shi na, amma ya yi hankuri. Amma iyaye su ji tsoron Allah da saka baki cikin auren yaransu, especially mata. Su ji tsoron Allah ta wannan bangare.
Kuma nan ma nake son kawo muku magana da ke da muhimmanci. Iyayenmu mata, Ku saurari maganan ga da kyau, ko da yake ba topic mu kenan ba. Amma in diyanku mata suka kawo karan mazansu, in kuna yawan goyon ra'ayin matan nan, diyanku matan nan, yana kashe aurenku.
Sosai, Alhaji.
So da yawa iyaye na kwarai suna support miji ne, kowane hali ne su shiga ciki a yi gyara. Iyaye na kwarai ba su saukin in maganan ya zo musu ta fuskan diyansu, 'yarsu mace, shi su fara zagin miji gaba daya. Wannan yana bata aure.
Sosai.
Yariya ta san cewa gida ta fito wajen iyayenta, ta gani ma cewa iyayenta ba su son ta, saboda in ta kawo magana aurenta ba a kama mata. Wannan iyayen suna gwada miki so ne. Amma inda za ki kawo magana aurenki, a kama miki, ana zargin mijinki, ana bacin mijinki gabanki, ba son ki ake yi ba. Saboda haka wai a sake rabo, mai kaza bai cin kafa. Daidai wannan lokaci, Malam Razak, firanmu ya yi zafi, ya yi dadi, kuma yau ka fidda kanka wanda yake ba ka sa kanka
ba. Ku cire o, kar ku yi sata. Annabi bai ce a yi sata ba.
Wani mata daga Amerika, wani sister mu, wai ina jin dadin malam. Wallahi da ya ce a satan nan daidai kenan. Malam wai ka sata.
Su cire.
Wai laifin dadi karewa. A producer wanga show, Mahmud, Allah ya saka maka da alheri. Sa'an nan cameraman na Ridwan yana cikin gida, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Sa'an nan kuma Muhammad daga engine room, shi ma ina mishi godiya na musamman. Sa'an nan general manager mu duk inda yake, Allah ya kare shi. Sa'an nan mai wannan gida Alhaji Hamza, duk inda yake shi ma Allah ya kare shi, ya biya bukatunsa. Ma'aikata na wannan gida, dukkan waɗanda ke shiri cikin wannan gida, Allah ya saka mana da alheri. A waye gari dukkan waɗanda ke kallon mu, kuna ba mu shawarwari masu yawa. Kuma in kuma kuna da wani topic da kuka gani cewa ya kamata a treat wannan topic, kofar mu na bude. In kun kira mu kun ba mu topic. In kuma kana da wani malami da ka san malamin ga in an kawo shi, ka ji wa'azin shi wani wuri, in an kawo shi ya amfanar da jama'a, mu kofar mu na bude. Ba mu da wani zabi, wanga muke so, ba mu son wan. A'a, Gaskiya TV ba haka muke yi ba. A madadin abokan aiki na, mutane ku gane cewa Gaskiya TV gaskiya muke bi. Allah ya taimake mu da gaskiyan da muke bi. Kuma addu'o'i da kuke muna da'iman, wallahi muna ganin biyan bukata. Alhairai da ke shigo muna ba don karfinmu ba ne, saboda aikin Allah ga da muka kama. So shi kowa ya bi gaskiya, ya ga gaskiya. A nan dan ce muna godiya da dukkan da kuka kalle mu, da wanda kuka ba mu shawara, da wanda suka contribute. Malam, ka ce?
Kai da kanka muna so mu yi maka addu'a.
Na'am, malam.
Domin a boye, inda ba gani, akwai wani nauyin da Allah ya dibiya maka, wa'insu mu muka gani, mu muna turo maka mutane.
Na'am.
Wanda suka samu, especially wanda suka samu cikin matsaloli.
Na'am.
Cikin unguwanninmu, wa'insu MPs da ministers, yi min gafara, ba ka so mu faɗi ba. In sun je bai yi, amma muka kira ka ana samun sauki.
Na'am.
To inda Allah ya kai ka, kada Allah ya kawo ka baya.
Amin.
Kuma Ubangijinmu Allah ya taimaka maka.
Amin, amin.
Ubangijinmu Allah ya rufe maka ma asiri.
Amin, amin.
Ina gaida malami na Malam Ado.
Na'am.
Ubangijinmu Allah ya kiyaye mana malam.
Amin,
da Malam Sani Kuwaita, Allah ya kiyaye su duka. Malam kuma Allah ya kara mishi lafiya.
Nan da mu dasa aya, sai mai sama ya sake sada mu da ku. Za ku dubi wanga shiri repeat ne ranar Talata karfe 10 na safe. Sa'an nan marance karfe 6:30 ranar Laruba kuma za a sake nuna muku. Kuma insha Allah za mu sake dawo da Malam Razak, saboda inda ke muna kaikayi wurin muke son mu susa. Kan haka nan da mu ce mutanen Salaga wajibi ne, ba za mu yi suya mu manta da albasa ba. Muna gaida dukkanku baki daya. Yau gaisuwan ban gaida yan Fare saboda Mahmud. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.